Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu, Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Asiya sun je gidajen babannin Jabir. Har muka ji inda Bilkis take cewa ta bari sai jibi za ta yi mamaki, za ta ga ahalinsu yadda suke da yawa, ga soyayya da haɗin kai. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Jabir yana tuƙi yana tunanin shawarwarin Sale, wanda tunda suka zauna huɗubar da yake musu kenan, yanda zai yi amfani da shawarar yake shiryawa. Saboda haka da murmushi ya nufi cikin gida. Shiru bai sami Asiya a falo ba. Kai tsaye nufi uwar ɗaki, ɗaga labule ya tsaya yana murmushi. Sai ka kawai Asiya ke yi da ƙarfen breziya, tana ƙoƙarin makalawa ta baya. Shi yasa bana son saka wannan abin, aikin banza. Mutum ya ta fama, tana mita tana lallan ƙwashewa, ita sai haɗe ta baya take yi. Danna dare sai ya ce, "A ai ba haka ake sawa ba." Cewa ta zara idanu ta saka hannu ta rufe jikinta. "Me kake yi a nan?" "Ta ki neman kaya zan yi, ko ba kya so?" Ɗan ta ce, "Ɗan fita mana, ai ban gama shiryawa ba. To gama, ina jiran ki." Sake numfashi ta ce, "Ni ban san me yasa kake son kallon jikina ba. Dan Allah ka ɗan fita, yanzu zan fito." "Haba matata, kire ke girgan dangi, kina dai sai ki ce ina kallon jikinki." Ya furta har da kashe mata idanu. "Ni ba wani dangi da na ƙirga, ko dama sunan ziyara a danginku kenan. Wallahi lissafin da yaya Bilkita mun, ko sunan mutum ɗaya ban riƙe ba." Dariya yake sosai da bayananta, sannan ya ce, "Zan fita, amma ga shawara, wannan abar ta gaba ake makalawa sai a juya baya, haka zai fi sauƙi ko?" Fita ya barta, sai ta tura ƙofar tukunna ta yi yanda ya ce mata. Nan da nan ta ga ta saka ba tare da ta wahala ba. Ko a ina ya sani oho, wa'in ta irga dangi, wannan uban dangi naku, irgan ku ai sai ku. Ta faɗa tana zuge zub ɗin rigar doguwar rigarta. Tana fitowa ta same shi har ya fara cin abinci. Daɗi ne ya ishe ta, ta kama waje ta zauna. "Baki bari na zaɓar miki kayan da zaki saka ba. Idan wannan ba su yi maka kyau ba, sai na canza." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. "A'a, zauna, sun miki kyau sosai. Ya kika ga shawarar tawa?" Shirata tana jin kunya. Da sauri ta ɗago ta ce, "Kai, waya aka ka iya? Kawai aunawa ne na gani. Dama haka kike, ‘'yar ƙarama?" "'Yan mana, me ka gani? Na ga abar taki ce mai tsitsiya kamar ta yi tsana ƙanwata." Hannu biyu ta saka ta rufe fuskar ta cikin shagaba ta ce, "Don Allah ka bari, ba na so." "To na ji, bari. Ya kika gidan namu?" Ya faɗa yana dariya. "Gidan ku abin sha'awa wallahi. Amma adda da maman Jije ba sa nan. Amma yaran kowa a nutse. Mama ta ce ma mu na ce mata bacci nake ji saboda kunyar ta nake ji. Ka san me ya faru?" "A'a." "Ranar da mama ta je gidanmu na dawo daga makaranta, an yi min bulala. Na shiga ina ta iyo, ni ban ganta ba ma sai daga baya. Ashe wai mamanka ce. Ai ba komai, dan za ta ga abin da ya faka inda yake ce. Abinci yayi daɗi. Ashe kin iya girki haka." Murmushi kawai ta ce, "Na ji daɗi, ka haƙura. Insha Allah na daina maka rashin kunya." "Allah ya sa. Kun yi waya da mamanki kuwa?" Ya tambaye ta yana duba wayarta da ke yashe a gefe. Ya mishi kai ta alamar eh, san ta ce, "Kullum sai na kira ta. Me ya faru?" "Ba komai, na kira ta nima mun gaisa. Ta ce mun ne na kula da ke sosai." "Allah sarki Ummi, ina kiranta sosai wallahi." Ta yi murmushi tare da sunkuyar da kanta. Tana gyara gado ta yi shirin kwanciya. Jabir ya shigo. Waje ya zauna har sai da ta gama gyarawa. "Yau a nan zan kwana," ya faɗa yana gyara filo. "Na ji, amma kawai ƙwalla min ƙafa. Kalli yadda ka cinye gadon." Ta faɗa cikin zolaya. Har da hannu ya ce, "Ba wancan karan ba. Da na kwana ke ce kika kwale min kanki, ai ban sani ba. Kuma filo na ne ya zame. Yau idan na ɗora maka ba za ka yi min komai ba ko? Wancan ma na yi miki wani abu ne?" "A'a, kai dai ka min magana ko hayaniya." "Shikenan, ba zan miki ba, zo mu hira." Zama ta ɗan gefen ta ce, "To a yi hira. Lokacin da aka ce za a miki aure, ya kika ji?" Ya tambaye ta ɗan lokaci. "Gaskiya da farko daɗi na ji, saboda an ce zan daina karatu. Amma da Sadiq ce mun kai ba samude ne, sai na ji kamar aljani za a aura min. Da na ganka kuma na ga ka raina ni, sai na ji haushi. Daga lokacin na ji na tsane ka. Kawai komai kai haushin ka nake ji. Har dai aka kawo ni ban san ka, amma yanzu ban tsane ka ba. Kawai ina jin haushi da aka aura maka ni baka so. Wata ta ce min idan aka aura miki wanda baya son ki, Ba zai taɓa son ki ba, shine abin da yake bani haushi. Na san ba za ka so ni ba, ni kaɗai zan yi ta rayuwata. Kuma gashi ban san komai ba, ɗan bayanin ma da aka min na manta da yawa. Na san kana aure ne zama hoto, haka ake ce mun. Cikin mamakin kalamanta ya ce, wa ya faɗa miki haka? Dan aura miki ni bana son ki, ba zan taɓa son ki ba, kin ji? A hankali za mu warware komai, tun da kwata-kwata haɗo mu kaɗan kafin auren mu. Yanzu sai mu zama abokai, idan muka fahimci juna, ai za mu fara son juna ko? Eh, kuma haka ne. Tunawa da yadda yara ke yi, ya ciro yatsa ya ce, mu ƙulla abota, ƙawance ake cewa. Ta faɗa tana haɗa yatsanta da nashi. To da ƙawa da aboki yanzu sai mu yi abin da ƙawaye suke yi. Ya faɗa yana kallonta. Wani abinci ka fi so? Ai ni komai ma ina ci, amma na fi son ɗan wake. Kefa? Ni kuma na fi son alala. Wace kala ka fi so? Ina son shuɗi. Kefa? Ni ma haka. Wani suna ka fi so? Abdallah. Mata kuma Hafsa. Kefa? Ni mata Sarayya. Maza kuma Adnan. Menene baka so? Me ka fi so? Eh to, akwai abubuwa da yawa da bana so. Bana son mutum ya wulaƙanta ni. Bana son ƙarya, bana son ƙazanta da sauransu. Kefa? Ni ma bana son wulakanci da ƙarya. A makaranta har dambe nake da mutum idan ya cuci wani ko ya wulaƙanta. Sannan bana ƙarya kuma bana son ta. Ta faɗa tana hamma. Mu kwanta, sai da safe ko? Na ga kin fara jin bacci. Gyaɗa kai tai ta tofa addu'a ta shafa ta ce, sai da safe. Tare suka farka sallar asuba. Yana da ya gan tana zaune tana gyangyaɗi. Tashi ki koma baccin ki mana, ya faɗa yana gyara inda zai kwanta. Yaushe za ka fita? Ta tambaya tana magagin bacci. Sai wajen 10. Tamshi kenan, bara na koma bacci. An jima sai ne maka abin kari. Me kake so na dafa maka? Duk abin da kika dafa daidai ne. Allah ya tashe ni da wuri. Ne maka tsiran plantain da kwai da ƙosan doya. Sun yi maka ko? Sun yi, koma baccinki. Tare suka farka da sauri ta wanka. Sannan ta fara haɗa masa duk abubuwan da ta faɗa. Ta gama jera tsiran plantain ya shiga kicin ɗin. Ƙamshi. Me kike haɗawa? Ya faɗa bayan ya suri tsiran plantain ɗaya. Ya zuge shi a baki. Na fara ƙosan doya ne, yanzu zan gama. Ka fara jin yunwa ko? Ya faɗa yana cin plantain ta biyu. Bayan ya cinye ce, ya haka kika iya wannan abubuwan? Ya faɗa yana cin na uku. Yayata da Ummi ne suke koya min. Kawai ka ji sai na ɗauki hoto. To, ya faɗa cikin sauri. Ya ɗauki na huɗu ya kai baki. Ya haka kika haɗa waɗannan abubuwan? Plantain ce kawai na yanka, a tsatsaye na soke ta a tsinke. Sai ka ce na soya da ƙwai, ba wuya kuma akwai daɗi, sai ka ci ma. Yawa na gama. Tana janwa ta gan shi, ya cika baki, yana ƙoƙarin ɗaukar wani. A ce kar ka ɗauka ban yi hoto ba fa. Kallon farantin ta ce, la, ka cinye wallahi. Nawa ka ci? Karya bakin sai ya ce, da yawa. Ɓata rai ta ce, idan na je ka daina shigowa. Ba ni aka yi wa ba, ai so ake na ciko. Ya sake kai hannu ya ɗauki wani. Ai sai ka bari na ɗauki hoto, na tura wa Ummi da Anta Aisha ko? To shikenan, na gaba zan bari. Mu je yanzu, yunwa nake ji. Ya ɗauki farantin ya gaba, ya bar ta tsaye. Yau satin amarya ɗaya, Sale ya faɗa yana katakon gado. Sai aka yi yaya, ka ishe da zancen amaryan nan. Idan son ta kake sai na saka mata, ka aura. Jabir ya faɗa a gajiye, ni na isa, ai tafi ƙarfi na, matar manya ce. Wata dai duk kawaicin da mutane ke maka, ka kasa ganewa ko? Kullum sai an ce ya amarya, kai baka gane ba ne? Sale ka fiye takura, mai zan gane? Haba Jabir, ai yau ko gobe ya kamata ka haɗa mana wata 'yar liyafa a gidanka. Ka san dai haka ake idan mutum ya yi aure. Bayan sati sai ya kai abokansa su gaisa da amarya, su cika tumbinsu. Ya tsina fuska Jabir ya ce, ai kuwa za ku mutu da yunwa, ba wanda zan kai gidana wai dan ya ga matata. Allah ya sauke nuna wannan a matsayin matata. Dakatawa Sale ya ce, haba Jabir, kana cin mutuncin yarinyar nan fa da yawa. Me ya abun kunyan nuna wa duniya ita? Kanka afka fara, ko rashin nuna ta zai sanya ta tashi daga matarka. Mu ba mu damu da ko jaririya aka aura maka ba, sai mun je mun gaishe ta, mun cika jumbun mu mun dawo. Yawan matan da ka kula ya saka ka maida mace abin wulakantawa. Na rasa me mata ke gani a jikinka suna kula ka wallahi. Idan ni mace ne ko kuɗi kai ba zan kula ka ba. Ka gode Allah ka samu mata ma wallahi. Da kwantai za ka yi. A fusace Jabir ya ce, kai Sale, na kula mata sun fi 50, don haka bayan da za a ne kwante. Ban dan haɗa da alaƙaƙai, ai wallahi da yanzu na samu wata zuƙaƙƙiya na aura. Kai dai kayi kwante ta zama a haka. Kai ka sani sare ba kwante ne ba, na baza zuciyata ne tuntuni, ba zan taɓa wannan zuciyar da wata ba. Matata a duniya da lahira ɗaya, kuma da na so yin aure tuntuni da na ƙara, amma ina nan ina addu'ar Allah ya dawo min da matata. Ko ma dai menene, ba zuwa gidana za ku yi ba. Na gama magana. Tana rufe baki kira ya shiga wayarsa, ganin namba da bai sani ba ne ya sanya shi ɗagawa cikin girmamawa. Salamu alaikum, yaya aiki? Lafiya lau Bilkisu. Ina kika samu wannan layin kuma? Ba Bilkisu bace, Asiya ce. Yanzu na karɓi nan baka a wajen yaya Bilkisu. Kaga cewa tai ya kamata na shiga nan maƙotanmu na kusa duk su sani, shi ne na ce bara na faɗa maka. To shikenan, a da lafiya.
Yaushe za ka dawo? Yau sai dare, ba sai kin girki ba. To shikenan, dama cewa zan yi ka taho min da kayan miya, ba ni da su, amma gobe ka siya kawai. Bai amsa ba ya katse kiran, ganin Sale ya tashi, ya nufi wani wajen sauran ma'aikatan. Kafin ya ƙarasa ya ji an ce, "To Allah ya kai mu goben, ka ce za mu sha miyar amarya." Takaici ne ishe shi, bai ma ƙarasa ba ya ce ya koma aikinsa. Sale yana dawowa ya tare shi cikin ɓacin rai. Wani irin abu ne haka? Na faɗa maka ba wanda zai je gidana. Ba na son kana min haka. Yanzu dai ka sanar musu, ya za mu yi kenan? Murmushi Sale ya ce, abu mai sauƙi, ka faɗa mata, na san ita daɗi za ta ji, kuma kai ma na yi haka ne ta na kankara maka girma. Ta namijin da ya aure bai kai abokansa ba ko ‘yan uwansa na aiki gidansa ba, sunan Musa marowaci, amma idan kai su za su ƙara ganin darajarka, musamman ma idan aka ce amarya ta iya miya da farfesu. Yanzu mun tashi sai ka yi cefane. Cefane mai yawa yana tafe, yana tunanin anya Asiya za ta iya abincin maza 10, kar fa ta jagwalgwala ya zo ya ji kunya. Anya ba gida zai kai ayi abincin ba kawai, har dai isa bai yanke shawara ba. Tana zaune a kujera da ta saba zama tana kallon tibin yayi ya ga ita ma dai ta cikin tibin magana take tana hawaye. Hannu Asiya ta saka ta share ƙwallarta daidai lokacin da ya sallama. Amsa ta tana goge fuskarta da sauri ta sanya murmushi. Sanda zuwa, ta faɗa tana durƙusawa kaɗan. Yawa, me yasa ki kuka ne? Faranti ta ajiye masa da lemo da ruwa sannan ta ce, wallahi wani fim ne mai abin tausayi. Yarinya dai kamar ni ɗin nan an aura mata wani shine fa yake wulaƙanta ta har da duka. Gashi duk inda ya zauna ba shi da zance sai nata, ya ta kushe ta cikin mutane. Ga ta da haƙuri, duk abin nan da yake mata bata ce masa komai ba, bata taɓa faɗa wa kowa ba. Shine fa yanzu yana dukanta, mamanta ta zo yanzu labari take ba su. Amma bai kyauta ba, bari na fara kalla ni ma. Ai rashin kyautawar ma yayi yawa. Ni ji nake kamar na shiga na shaƙe shi wallahi. Ni fa ba abin da na tsana irin mutum ya dinga magana ta a bayan idona. Duk abin da zaka faɗa kaina ka faɗa min ido da ido. Wani lokacin ma bana nuna na damu. Har ce aka bani da zuciya idan aka faɗa min magana na share. Amma na ga kana magana ta a bayan idona, duk mutuncinka da nake gani ya zube. Duk mutumin da na ji yana gulmata ban yafe masa ba, shi yasa ga na baka haƙuri da wuri. Duk abin da kake faɗa min ido da ido ne, amma kaga da ji ne a waje, ni da kai har abada ko za a kawo ni gidanka a ɗaure, na tsani gulma wallahi. Tsit yayi saboda jin maganganunta, sannan ya canza hira. Ya maƙotan naki? Suna lafiya, duk masu kirki wallahi. Nan baya ma ashe an kawo ta amarya, amma ta fi yin daɗewa. Muka sha hira da ita. Ya naka wajen aikin? Alhamdulillah, ban taɓa sanin fa kai kafinta ba ne sai yau. Au, haka ne fa. Na manta ma abokan aiki na za su zo gobe ku gaisa. Da gaske? Ta mai da hankalin shi duka kan shi. Sai dai ban san me zan dafa musu ba. Miyar da aka yi min kaɗan ce. A'a, ba sai kin yi komai ba. Na siya kayan cefane kawai zan kai gida. Mamar Bilkisu yi kar aikin ya yi miki yawa. Cikin sauri ta ce, a'a dan Allah ka kawo na yi kawai, zan iya, ba wani wahala. Ba ma miya zan yi musu ba. A'a ki bar shi. Har na faɗa mama ma ta ce ba komai. Kallon shi ta ya sai da suka haɗa ido ta ce, tsoro kake kar ne musu jagwalgwalo ko? Kasa amsa mata yayi, yayin ta tsare shi da idanuwa. Sake numfashi tai, fuska tana nuna ɓacin rai ta ce, gaskiya na faɗa, kana tsoron na yi wa abokanka jagwalgwalo saboda ban taɓa maka girki da rana ba. Sosa ƙeyaye ya ce, ba wai bana so a samu matsala ba ne, kin ga abincin da yawa. Kana nufin ban iya girki ba ne ko me? Ta furta tana tura baki. A kawai ban tabbatar ba ne, kar a samu matsala a abokaina ne. Na fahimta shikenan. Baka so ne maka jagwalgwalo ne ka kai wa abokanka. Na baka kunya, ba komai. Ka kai mama, Allah ya kai mu goban. Tashi ta bar masa wajen ta shige ɗaki. Tarki kai ya tashi ya fita. Kai tsaye gidan mama ya shiga da niƙi-niƙin ledoji. Bayan sun gaisa mama ta ce, wannan fa? Mama, abokaina ne za su zo. Shi na ce ko za ki ɗan haɗa musu abinci? Gobe za su zo. To, ita Asiyan fa? Ta faɗa tana kallon ledoji. Mama, ba na son bata ne, nan taɓa ganin ta yi wani girkin arziki ba. Ba lallai ta iya ba, tunda kin ga yadda take. Haba yaya, amma dai baka faɗa mata haka ba ko? Bilkisu ta tashi zaune tana kallon shi. Shirai mama ta ce, amma ko idan ka faɗa mata haka baka kyauta ba. Ai ko bata iya ba sai Bilkisu ta je ta taya ta. Ai ba za ta ji komai ba. Ba ta ce komai ba. Ya faɗa kansa a ƙasa. Wallahi ba wani nan. Ko ni ƙanwarka ka ce ban iya girki ba, sai na jawo shi balle matarka. Ɗas ta gama koya min abincin cika. Wallahi girkin da yarinya ta iya, ni ban iya shi ba. Yayin ta ƙawata ce, na san abubuwa sosai kan fiye da kai. Wallahi ƙwararriya ce a girki. Ka yi wa kanka. Ni kan ba abin da zan taɓa a nan. Tashi ta a fusace ta koma ɗaki. Cikin sauri ta kira Asiya. Assalamu alaikum ya Bilkisu. Ta amsa kamar ta yi kuka. Asiya, kuka kika ne na jiki haka? Eh mana. Wai yaya ne abokanansu za su zo? Wai ba zan yi girki ba? Ka ne mai jagwalgwalo ya ji kunya? Ya ce ko za ku yi masa girkin.
Kai Asiya, me na kuka? Da wasa fa yake, yanzu yake faɗa mun. Ko da ke ki yi haƙuri kin ji? Ni ko ya kawo ba zan ba. Allah da gani ba da wasa yake ba, da gaske yake. Asiya ta faɗa tana share hawayenta. Na faɗa miki da wasa yake, yanzu yake cin na zo na taya ki saboda baya so ki sha wuya girkin da yawa. Ki daina kuka mana, ko baki san wasa bane. Ki faɗa masa bana son irin wannan wasan. Kin ga ya ce yana kunyar nuna ni matar shi. Na sani ko da gaske yana kunyar ba da abinci na. Ya isa, sai goben ki tashi da wuri dan suna da ci sosai. Katse wayar ta koma falon mama na yi wa Jabir nasiha. Yanzu ka ɗauka ka mayar mata kuma ka bata haƙuri. Umarni ne na baka, kar na kuma ji ka mata irin wannan. Tashi ya koma gida da riƙi-riƙin kaya. Bayan ya ajiye nufi ɗaki, tana riƙe da waya a kunnenta. Kallon shi ta ɗauke kai. Zama ya a gefen ta ce, "Ke da wasa nake miki, ga kayan cefanen can. Na san zaki abin da ya kamata. Na ji, amma albarkacin ya Bilki suka ci. Da ba zan yi girkin ba. Ta faɗa min da wasa kake, amma don Allah kar ka ƙara min irin wannan, bana so." An gama, ranki ya daɗe. Murmushi ta ce, "Bari na je na duba." Tare suka nufi kicin ɗin, ta ware komai da komai. Cikin kula ta fara gyara nama, tana fitar da ƙarami tana wankewa. Da gani ka san cikin ƙwarewa take yi. Yana tsaye yana kallon ta. Tafasa su zan yi na ajiye su gobe na musu farfesu. Kada kai kawai yana jin rashin daɗin abin da ya yi mata. Tare suka nufi ɗaki, ba wanda ya yi magana har suka yi barci. Da wuri ta fara girkinta, kafin 12 ta gama. Tare da ya ce mata sai bayan la'asar za su zo. Zama suka ita da Bilki suna hutawa, ta ce, "Ni fa ya Bilki har yanzu ban ga wani abin so a auren nan ba. Babu komai sai gundura. Wallahi na gaji, zaman gidanmu ma ya fi min daɗi." Ta sayan Asiya ne ya kama ta ce, "Ai kuwa idan kika fahimci aure yana da daɗi. Kawai dai kuna zama ne ba wani cikakken sanin juna, babu wata soyayya, amma zaman aure akwai nishaɗi." Kallon ta Asiya ta ce, "Ya aka yi kika sani?" "Saboda na yi, kai yaushe, gaba ɗaya aure na shekara 1 da yi na fito. Amma wannan shekarar tana ɗaya daga cikin lokuta masu muhimmanci a rayuwata, wadda har abada ba zan manta ta ba. Koyaushe sabuwa take dawo min idan na tuna, saboda zama ne na soyayya na zama da wanda nake so. Yanzu ne da yaya za mu iya zama haka? Ina so na zauna ni ma irin haka. Tun lokacin da na tuno na dinga jin daɗi." Murmushin Bilkisu ta ce, "Da kun fahimci junanku soyayya ta fara shiga tsakaninku, zaman ku zai fara daɗi. Don Allah ya Bilkisu ki koya min yadda zan so yaya. Ina so na zauna da shi irin yadda nake gani a fim ko yadda nake ji a wa'azi." Sa'asi an fara hankali. Asiya tana sosai tana kwasar bayani. Wayar ta saitin Bilkisu suna ɗaukar maganganun da take faɗa ko za ta manta. Hayaniyar da suka je ta dakatar da su daga karatunsu. Jabir ne ya shigo ya ce, "Ga su nan." Da sauri suka fara jera komai da komai. Sannan Asiya ta ce, "Ka ce su shigo ko?" Bayan da ke cikin ɗakin suka koma suna jin sallamar su. Sai suka nutsu ya zo ya kira Asiya. Tana sanye da hijabinta ta fita. Duk ƙasa ta fara reda su ma suna mayarwa. Suna gama gaisa ta koma ɗaki. Ga malamarta ta ba su waje. Suka cika tumbinsu. Sai da kake ji an fara kaiwa baka. Asiya gaba ɗaya hankalinta na kan Bilkisu. Ta buɗe duk kunnuwan tana ɗiban yadda za ta sace zuciyar mai gidanta. Bayan mintuna hayaniya ta fara tashi daga babban falo. Alamun mazaje sun gama cika tumbinsu. Wannan karon da fara'a sosai Jabir ya kira ta, ya ce za su tafi. "Amarya mun gode fa, Allah ya saka da alkhairi, mun ci na rana da na dare, sai kuma mun sake dawowa." Sale ya faɗa yana murmushi. Nan kowa ya fara yaba abincin, ana saka mata albarka. Asiya baki har kunne. Suna fita ta ƙalla Bilkisu kira, tana tsallen murna. "Kin ga basu rage komai ba, wayyo Allah, bari na kira Ummi." "To kafin kira ta ni dai zan wuce gida. Ki tabbata kin yi yadda na ce. Idan kin gama da waɗannan zan faɗo miki wa'yansu." Ta yaya Bilkisu? Bari su fita na raka ki da wasu abubuwan ko? Ta fara tana latsa wayarta. "Eh gaskiya, tunda abubuwa da yawa na yi mamaki yadda suka zo da wuri. Allah ya sa ma sun yi la'asar. Kin ga fara yanzu 4:30 ba ta ba." Bilkisu ta faɗa tana kallon agogo. Tana rufe bakinta ko sai ga Jabir ya zo karɓar sallayu. "To mu ma mu yi sallar sai ki ci gaba da yi min bayani kafin su fita ko?" Asiya ta faɗa tana kai wayar ta kunne. "Salamu alaikum Ummi, albishirinki. Kin ga irin abincin da na yi, wallahi duk suka cinye. Wallahi kuwa alhamdulillah. Ina baba? Ɗazu na kira shi bata shiga ba. Na ce ƙila yana gona ne. To ba shi mu gaisa. Lafiya lau baba, eh wallahi mun gode. To shikenan, sai an jima, a gaida gona. Tana tsaye da kiran ta ce, "Ya Bilki, kin ga tunda na zo ko? Kullum baba sai ya turo min katin 500, 200. Kaji yar gata, na san kiɗa nan da shi lodi tunda ba wani kira kiye ba." Bilkisu ta faɗa tana alwala a ban ɗaki. Yana turo min na kira mama ko Anta Aisha ko Zi sai ya ƙare. Zai ce ma ban fiya waya da ita ba saboda ba ta da hira. Amma kin ga Anta Aisha Sai ta cinye min kuɗi tas, ta kira da nata, wata rana ma sai ya ƙare. Sai da suka wanke kwanuka sannan Bilkis ta tafi gida. Tana shiga ta dare kayan da ita ta ɗauko ta ce, "Mama, za ki gani." Shiru ta ƙalla mata kira. "Mama, ka Bilki lazumi fa nake yi. Ya aka kin dawo ne?" "Na dawo mama, kin ga abin da yarinyar nan ta haɗa? Wayo Allah, zama da ita ilimi ne. Ai ina ga na kusa tattara kayana na koma can. Kin ga waɗannan shinkafar? Babu ko ɗigon kayan miya a ciki." Sayawa ta sai ta koma brown, ta tsaida ruwa ta dinga afa kayan ƙamshi har da irin waɗannan manyan ganyen da kika siyo kwanaki. Cikin ƙanƙanin lokaci ta dahu. Kin ga wannan kabin da ta haɗa? Mahaɗinsa na daban ne. Har da lemon roba mai haske ta zuba a ciki. Ga farfesun kaji mai azabar ƙanshi. Ai kuwa ko raman ba su bari ba. Ƙashin ma na san da ana cewa sai sun cinye. Ta haɗa lemon abarba zalla. Gaskiya na tsara wa mahaifiyarta. Da gani nake kamar ba za ta iya ba, amma yanzu ta wuce abin mamaki ma a wuri. Allah ya taimake ni ina da ke, ni ma da na zama 'yar ƙauye a can. To yawancin abubuwan da ta yi amfani da su na sani. Wannan zuzuta girki, ai kya jira na ci na jiko. Mama ta faɗa tana murmushi. Faranti Bilkisu ɗauko ta zuba musu ita da kanta. Mama sai ta yaba abincin yadda yake. Babu yaji kuma bai yi irin salam ɗin nan fa. Sai dai bakin maza masu ƙarfin yaji. Allah ya mata albarka, ya sa ta zama wa Jabir mata ta gari. Mama ta faɗa tana yagar nama. Tun tsirawa da dariya Bilkis sai ta ce, "To Allah ya sa ke ma ki zama mata surka ta gari." To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima. A madadin tashar White Plot Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta